Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, Shekul Islam Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah ya kawo bayani cikin littafinsa mai suna Al'aqidatul Hamawiyya cewa waɗannan ‘yan bida'a da ake kiransu da suna al'asha'ira sun yi iya ƙoƙarinsu su ga sun mai da martani ga waɗannan zindiƙai da ake kiransu da suna alfalasifa. Wato al'asha'ira ‘yan bida'a ne, sun yi iya ƙoƙarinsu su ga sun ba wa musulunci kariya kuma sun mai da martani ga waɗannan zindiƙai da ake kiransu alfalasifa. Amma Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce lal haƙƙa nasaru wa lal batila kasaru. Amma duk ƙoƙarin da suka yi ba su iya taimakon gaskiya ba kuma ba su iya karya ƙarya ba. Shekul Islam ya ce domin ita bida'a ba ta rusa bida'a, ita bida'a ba ta iya yaƙar bida'a, kuma ba a yaƙar bida'a da bida'a. Idan ana so a yaƙi bida'a, a karya bida'a, to sai dai a yi amfani da sunna. Amma idan aka sa bida'a don a yaƙi bida'a, to annasru lil aqwa, wanda yake yin nasara shine wanda ya fi ɗan uwansa ƙarfi kawai. Bid'o'i ne guda biyu. Idan waɗannan 'yan bid'ar suka fi waɗannan ƙarfi, to sai su murƙushe su. Idan waɗannan suka fi waɗannan, sai su murƙushe su gwargwadon ƙarfinsu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi alƙawarin zai taimaki wata bida'a akan wata bida'a ba. Kama yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin zai taimaki sunna akan bida'a. Wato lokacin da za a gwabza tsakanin ahlus sunna as-salafiyyin, a gwabza karo tsakaninsu da 'yan bida'a, to Allah ya yi alkawarin zai taimaki ahlus sunna wanda su ne akan gaskiya kenan. Allah zai taimake su kan 'yan bida'a, su karya 'yan bida'a kuma su bayanin abin da suke kai na ɓata da sakin tafarki madaidaici. To wannan shine abin da yake shirin faruwa a arewacin Najeriya, a jihar mu ta Kano. Ana ƙoƙarin za a haɗa muƙabala tsakanin wato wannan zindiki da ake kira da suna Abdul Jabbar Nasiru Kabara da kuma 'yan Saroriya. 'Yan Saroriya su wato Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da su Abdul Wahab Abdullahi da makamantansu da kuma matasan da suke tare da su. Waɗannan mutane ba ahlus sunna bane, salafiyina. 'Yan Saroriya ne, mabiya na Muhammad Zainul Abidin, Muhammad ibn Saror Zainul Abidin. Wannan kuma ɗan bida'a ne, mabiyansa ma duk malamai sun musu hukunci cewa 'yan bida'a ne. To shine abin da nake so 'yan uwa musulmi mu sani a nan, wato muƙabalar da za a yi tsakanin Abdul Jabbar da su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba muƙabala ba ce tsakanin ahlus sunna da shi zindiki, a'a, za a yi muƙabala ne tsakanin 'yan Saroriya da kuma zindiki. To don haka sai ya zama annasru lil aqwa, wanda zai yi nasara fa shine wanda ya fi ɗan uwansa baki, wanda ya fi ɗan uwansa baki ya fi shi azancin zance, to zai iya finsa wato hujja. Wato ɓangarorin guda biyu duka babu wanda Allah ya alkawari zai taimaka, domin waɗannan 'yan Saroriya ne, ba ahalus sunna bane, salafiyina, karkatattu ne, ba sa kan tafarki madaidaici. Shi kuma wancan dama zindiki ne yake ƙoƙarin yaƙar addinin musulunci da faɗa da addinin musulunci. To don haka ‘yan uwa musulmi, wannan muƙabala da za a yi tsakanin ‘yan Saroriya ne da kuma zindiki, ba wai tsakanin ahlus sunna a salafiyina ba ne. To don haka ya kamata mu san da wannan, don kada wani abu ya faru bayan mu ita wannan muƙabala mutane su ce to gashi an kada ahlus sunna kuma sun kasa ba wa musulunci kariya. Shi yasa muke so mu yi wannan bayani tun ma kafin a yi muƙabalar. Masu wannan muƙabala 'yan Saroriya ne gabaki ɗayansu, gaba ɗaya waɗanda ake tunanin za a sa sunansu su yi munazarar 'yan Saroriya ne. Mutum ɗaya wanda yake kan ingantaccen musulunci babu shi a cikinsu. Shi ne abin da muke faɗa.
Kuma da a ce shi wannan zindiki ma yana da ido, da a ce yana da ido sosai, da zai iya kafa musu hujja da maganganun wani malaminsu, wanda shi ma wannan malami nasu ya kasance yana ɓatanci mai tsanani akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma yana kafirta wasunsu. Malaminsu da ake kira da suna Sayyid Qutb, wanda ba sa yadda a soke shi, ba sa yadda a ce ɗan bida'a ne, ba sa yadda a ce ya zagi sahabbai, ba sa yadda a ce ɗan shi'a ne. Da a ce shi wannan zindiki na jihar Kano, wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara, da a ce yana da ido, ya san Sayyid Qutb, ya san littattafansa, ya san abin da suka kunsa, da zai iya musu ilzami, zai iya musu ilzami da wannan malami nasu, ya ce to ga malamin ku Sayyid Qutb, gashi ya kafirta Amru ibn al-As, gashi ya kafirta Abu Sufyan ibn Harb, sahabi mai girma, gashi yana zagin Muawiya ibn Abi Sufyan, ni kuma ya aka yi na laifi? Sayyid Qutb bai yi laifi ba, ni kuma na yi laifi? Wato da a ce shi wannan zindiki kenan Abdul Jabbar da yana da ido, to da zai iya musu ilzami da wannan malami nasu. To amma bai da ido, bai da ido. Amma duk da haka abin da muke so 'yan uwa musulmi su sani shine, wato za a yi karo ne tsakanin 'yan Saroriya da kuma wato wannan zindiki, dan kada ya murkushe su ko kuma ya fi su baki, ya fi su iya magana, a zo a ce wai ahlus sunna sun yi munazara kuma an kada su. A'a, ba ahlus sunna bane ko kaɗan, ba ahlus sunna bane, babu ahlus sunna ko guda ɗaya a cikin su, 'yan Saroriya ne. 'Yan Saroriya kuma khawarij ne, domin ana musu hukunci ne da aƙidar malaminsu wanda suke bi kuma suke bawa kariya. Malaminsu Muhammad ibn Saror Zainul Abidin ɗan khawarij ne, ba khawarije ne cikakke wanda ya fito da aƙidu na khawarij sosai kuma ya ba su kariya. Yana kafirta musulmi da kaba'ir, kuma yana sukar littattafan aƙida, yana sukar wato littattafan tauhidi, kama yadda muka shiga littattafansa muka karanto, kama littafinsa mai suna wato Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Wannan littafi nasa ya fito da aƙidunsa sosai a cikin wannan littafi. To don haka yan uwa musulmi, sanarwar da muke so mu yi shine wato wannan muƙabala da za a yi ba tsakanin ahlus sunna bane da kuma zindiki, za a yi ne tsakanin 'yan Saroriya da kuma zindiki. Don haka duk abin da ya biyo baya kada a jingina shi zuwa ga ahlus sunna, kada a jingina shi zuwa ga salafiyya. Yan uwa musulmi, wannan shine bayani da nake so in yi a taƙaice. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sannan mu a ɓangaren mu, mu as-salafiyin ahlus sunna, a shirye muke wato mu yi munazara da shi wannan zindiki, maimakon a kawo 'yan Saroriya a zo a yi abun kunya. Mu a shirye muke duk lokacin da muka samu kira daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano, duk lokacin da ta kira mu domin wato mu yi munazara, mu zauna gaban al'umma a gidan rediyo a gaban mutane don mu karya shubuhat ɗin wannan zindiki, a shirye muke dare da rana. Duk lokacin da muka samu kira daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano, to a shirye muke mu amsa wannan kira.